Na tattalin arziki da kuma tsaro a Najeriya, har ma da sarakuna. Wani lokaci mukan duba matsaloli matasa. To kamar kullum a yau ma mun shigo tare da wato wani maudu'i na musamman da za mu tattauna a kansa, sannan kuma da matashin ɗan siyasa da za mu tsunduma mu duba irin tasiri ko abin da ya bambance jam'iyyar PDP da sauran jam'iyyu da ake ta cece kucen cewa wani gwani ne koko Najeriya wani wato amarya ce za ta dace da shi a daidai wannan lokaci, duk da dai ba a kaɗa gangan siyasa ba wanda ake ganin cewa sai har zuwa ranar 28 ga wannan wata na Satumba da muke ciki, amma dai an fara sharan fage na bayyana irin ƙudurori da kuma aƙidun kowace jam'iyya a faɗin Najeriya. To kafin in bayyana muku bakon da muke tare da shi, bari mu ɗan numfasa mu tafi hutun takaitaccen lokaci, alabashi idan muka dawo sai ku ji bakon, kana kuma sai mu nausa kai tsaye cikin shirin. Ku dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. Idan yanzu ka shigo, to kana tare da Kaftan TV Hausa wanda muke yada shirye-shiryen mu daga nan babban birnin tarayya Abuja, kuma akan akwatin wato decoder mu na wato Star Times wanda yake akan lambobi 142 ko kuma 414. To a yau mun karɓi bakuncin matashin dan siyasa kuma wato dan kasuwa, sannan kuma wanda ya yi takarar kujerar dan majalisar tarayya daga jihar Gombe a wannan kakar siyasa da ta gabata na wannan shekara da ya wuce, Honorable Aminu Muhammad Mako, wanda kuma da shi za mu duba waɗannan batutuwa da muka yi shimfiɗa kafin tafiya hutun takaitaccen lokaci, cewa za mu kalli tasiri ko kuma abin da ya bambanta jam'iyyar PDP da sauran jam'iyyu da wato ake da su a Najeriya a halin yanzu.
Honorable Aminu Mako, barka da shigowa cikin shirin.
Malam Umar, barka da zuwa.
To alhamdulillah, masha Allah. To yanzu da yake ba bako kake a cikin shirye-shiryenmu ba, watakila na san ka sha bibiya, kana ganin irin yadda ake ta tattaunawa akan wato jam'iyyun siyasa, APC da sauran ADP da su NNPP da makamantansu, wanda har ma da ita jam'iyyar PDP. Amma a gurguje, kamar ko idan za ka yi mana shimfiɗa, shin akwai bambanci ne tsakanin jam'iyyar PDP da sauran jam'iyyu, duk da za a ce ku kuka yaye wannan jamhuriya ta huɗu, amma kuka aka wance kalar da ku, yanzu kuma kuke nema?
To Malam Umar, ai kowa ya sani akwai bambanci, bambancin ma ba karama ba. Ba za ka haɗa constitutional party da haɗaka ba.
To me bambanci su?
To jam'iyyar PDP jam'iyya ce wanda take da manufofi shiryayyu, jerarru a ƙa'idance daga sama har ƙasa. Jam'iyyar APC kuma haɗaka ce, ka zo na zo ne, an haɗe. In ka ce Labour Party ko NNPP, NNPP ta mutum ɗaya ne.
To gaba ɗaya ma?
Gaba ɗaya. Labour Party ita ta 'yan kasuwa ne.
'Yan kasuwa?
Eh, to tunda da 'yan social media. Social media zan ce.
To.
To kaga akwai bambanci saboda tsarin tafiyarsu da bambanci. Duk wanda ka gani a PDP, in what yake riƙe representing, ward chairman, ya san dokan shi, ya san aikinsa, ya san me ya kamata yi, ya sani. Kuma national tana respecting din shi, tana jinjina mai, tana bashi girmansa. Amma in ka ce
Kana nufin ba haka ba ne a jam'iyyar APC?
A APC kan ai kai ma ka sani, party chairman na APC fa na state bai kai ƙarfin ward chairman na a PDP ba, saboda bai iya komai. Ba zai iya cewa wai yau gashi yana da abin da zai iya yi a jam'iyyance ba, sai abin da aka yi mai deciding aka bashi.
A jam'iyyar APC?
A jam'iyyar APC, kowa ya san wannan abu.
To amma a jihar ka ta Gombe kaɗai ko da kowace jiha kake magana duka a
Kowace jiha da APC take mulki, ka san cewa APC party chairman na APC zo na yi ka ne kawai.
Shi na ƙasa ɗin ko oke na jihohi kake magana?
Na jihohi.
To na'am, eh.
Zo na yi ka ne kawai. Amma bai da abin da zai iya yi a jam'iyya a jihar shi, ballantana har a zo national. Sai abin da aka ce mai ga abin da muke so, ga abin da za ka yi. Amma a PDP constitution ya ba su dama, ya ba su power. Kana ward chairman, akwai duk abin da ke tafiya na aiki ko wani abin nan, za ka iya rubutawa direct ka ba da mutanenka har ya kai federal, kuma za a yi regarding ɗinsu, za a ɗauke su, kuma za a masu abin da ake buƙata.
To amma akwai bambanci tsakanin dokar da aka tsara ko a cikin kundin tsarin mulki da kuma bin dokar. Watakila APC na da shi, amma dai watakila kana tuhumar ba a bi ne ko ba su da shi a rubuce.
To ai kamar in suna da shi ba su aiki da shi, me amfanin shi? Ba su da shi. Me constitution ya ce? Ai constitution ya baka dama ne ya guiding ɗinka, ya nuna maka hanyar da za ka bi domin ka amfana a demokradiyya ko kuma a wajen aikinka. Abinda aka ce ko? To amma kana da shi bai baka aiki da shi, bai aiki kenan.
To amma wani rubu a daidai wannan lokaci da kake maganar kyakkyawan tsari, wancan kuma ka kira su da jam'iyyar haɗaka, duk da dai ban ji ko da yake kace jam'iyyar NNPP ta mutum guda ce. Amma a halin yanzu jam'iyyar PDP ke fama da rikici na cikin gida, wanda kuma kake magana cewa 'yan haɗaka ne kamar zaune lafiya suke a jam'iyyar APC, nan kuma ga rigingimu da suka shafi na Wike da waɗanda aka ɓata musu da koyaushe ana barazanan barin jam'iyyar da sauransu.
To ai Haji Umar, abu ne a buɗe. Gwanda wanda aka gani da wanda ba a gani ba cikin takume.
To.
Gwanda macen da ta aihu da macen da bata aihu ba.
To, tana cikin watanni 8 da 9 ba a san me
Tana ba a san me za ta haifa ba. Ah, rikicinmu ba wani rikici ba ne ba. In kana maganan ko su Wike da suke abin nan A'a, ba babbar rigima ba ne ba.
Eh, ai babbar rigima ce.
Rigima ce ba wai abin da ya kamata ma a rinka magananta a national issue ba ne ba.
To, me dalili?
A'a. Saboda shi kansa Wike, in shi ya san menene yake yi a siyasa, ya gwamna ne kuma ƙarshen tenuwansa kenan. Kai ya manta akwai mutane da ya ɓatawa a jihar da yawa.
A jihar sama tukun.
A jihar Samma tukunna. Ai shi ma ya take wasu ya yi.
To.
Akwai gwamnoni da suka yi suka sauka. Peter Odili na nan. Kana jinsa?
Lalle.
Ya yi gwamnan Riba. Shiru kake ji. Amaechi yanzu da suke cewa su APC ba su da abin nan. Duk 'yan takarkarun jam'iyyar APC da suka yi da ba su ji daɗin da abin da ya faru ba. Kana ganin su a cikin har
Eh, to ai an bambanta jam'iyya ne, tunda shi Amaechi nan da kake magana ya zo ya taka rawa har shi da ya zo na biyu a zaɓen da aka yi na fidda gwani na jam'iyyar APC.
To, ka sake ganin su a cikin jam'iyyar sun zo suna mu'amala a cikin jam'iyyar? Su Akpabio da sauransu?
Oh, eh, lalle.
Ai kowa ko shi mataimakin shugaban kasa Yemi Osinbajo, ka taɓa ganin shi a cikin program da Tinubu ke yi?
A to, ai wannan ba shi ke nuna kuma ko kamar
Ai ta ƙasa na ƙasa.
To.
Ta ƙasa na ƙasa, Malam Umar. Saboda shi namu ne ya fito bilo ake, domin shi Wike daman ɗan surutu ne. Ɓaɓatunsa ya fi abin nan ɗinsa a fili. Kaman kare ne wanda ai yake ɗaure, in kafin ka buɗe gate za ka ga yana ta haushi.
Da ka kwance shi kuma
Ko kuma in ya ga ɗan uwansa kare, za ga yana ta haushi wo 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 wo. Kana buɗe ƙofa suka haɗu, sai ga kawai ana kaɗa bindi ne kuma ana abin nan.
To, amma wannan matsala ta Wike ɗin farko, Honorable, da Allah bari mu dubi wannan matsala ɗaya bayan ɗaya, saboda kana so ka ce mana ba komai ba ne, alhali kuma duk sadda ka buɗe jarida za ka ga maganan Wike, sadda ka buɗe talabijin za ka ga maganan Wike, sadda ka kama rediyo za ka ji maganan Wike.
Wike.
Wiken nan fa ana zargin cewa fa lokacin da hatta shi kansa mai girma Atiku Abubakar ya fa gudu ya bar jam'iyyar, Wike ya ɗauki nauyin jam'iyyar nan. Ana ganin wannan mutumin da ya yi ta ɗawainiya da jam'iyyar PDP zai zama kamar mai haushin kare haka.
To, Malam Umar, kafin Wiken ya zo ya fara ɗaukan ɗawainiyan fatin, waye ke yi?
Eh, wannan a baya can kenan ake magana.
To ai kafin ka zo waje akwai waɗansu su ma da ka zo ka take su, ka zo da naka. To don kai ka zo kuma kai ma baka buƙatar ka bata biya ba, bai kamata a ce ka yi abin nan ba. Kai nan misali yanzu aka kawo maka Wike aje maka shi ka zaɓe shi a shugaban ƙasa, za ka iya?
Eh, watakila ɗan arewa ba zai yi ba, amma ɗan kudu watakila a guje
Ko 'yan jiharsa ba su zaɓe shi ba.
Me ya dalili?
Saboda ya kama karyan da yake musu a jihar.
To.
Bai ganin kowa da kwalli, kowa zai ci mai mutunci, zai ci zarafinsa a lokacin da yake so.
Amma sharaɗin da shi wannan mutumi ya ginda ya fasa sharuɗa ne da ake ganin cewa a zahiri kamar yana da gaskiya, domin ya ce a shi shugaban jam'iyya dole ya tafi tun da mulki ya koma ɓangaren wato arewa, ba zai yi kuma a haɗa waɗannan duka a ɓangare ɗaya ba. Ya ce kuma Atiku ma ya gaya masa da kansa cewa lallai Ayu zai tafi, sannan Ayun ma ya faɗa cewa in ɗan arewa ya ci zai tafi. Ya ce me yasa ba za a cika alkawarin ba a huta kawai?
To ai Alkawarin da aka yi, bayaninmu da muka yi kwanaki muna gaya ma, alkawarin da aka yi, bayanin da aka yi, constitution yadda ta ba da, Ai yanzu ba wai an zaɓi Atiku a matsayin shugaban ƙasa ba ne ba, ba gama zaɓe ba.
Eh, ɗan takara ne.
Yawa, ɗan takara ne.
To.
Cewa aka yi in har Allah ya tabbatar mana Atiku ya zama shugaban ƙasa, za a yi substituting, za a komar da national chairman kudu.
Oh, to, to. Oh, to.
Abinda aka ce kenan, kuma akan haka aka yi agreeing.
To shi bai gane haka ba?
To ka san shi da al'amuransa, son rai ne da son abin nan in ta gindaya da wa'yansu tsirarru da suke tsungulansa suna abin nan ɗinsa gefe, su suke causing ɗin wannan abin.
Eh, wato mugayen
Wasu ba daga cikin ma fatin suke ba.
To.
Ba daga cikin fatin suke ba. Ai kaga zuwan shi, me ya haɗa shi da Tinubu? Me ya haɗa shi da su gwamnonin Lagos?
Ko jiya ma Mejo Hamza Al-Mustapha ya kai masa ziyara.
To ai in dai kai ka ce ɗan jam'iyya ne, ba a ce ma'amala ba ka yanke da sauran abin nan ba, amma akwai abubuwan da ya kamata ka yi. Ba wai kiransu da ya yi ba ya bayana ba mu tsoro ba ne ba, a'a, ya sani dai mu ma mun san abin da yake, kuma mu ma mun san ginin da muke mai. In bai gina abinsa da kyau ba, shi ma zai fada.
To.
Yadda ya haƙa wa 'yansu rami suka ya tura su suka fada, to shi ma ƙarshen ta sai ya fada.
To. Amma akwai masu kiraye-kiraye da yawa wanda ko a cikin shirye-shiryenmu na wannan gida an yi ta kira, musamman 'ya'yan jam'iyyar PDP, cewa a kori shi wannan Wike daga jam'iyyar ta PDP mana kowa ya huta. Kana maraba da irin wannan kira?
Koransa ko rashin koransa duk ba zai hana abin da Allah ya rubuta mana za mu ci ba.
To.
Ko yana ciki ko baya ciki, in ka kore shi ba ka yi ba, in ka bar shi ma ba wani abu ba ne ba. In ya shi Wiken fa me yake takama da shi?
Shi Wike?
Jama'ar Rivers?
To, ana maganar kasan yanzu da yake akwai maganar siyasar kuɗi kuma akwai kuɗi a hannunsa, watakila wannan ya yi tasiri.
Kuɗin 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 shi yake kera su? Ko a mutumin da ba kai kake kera kuɗi ba, ba wai kai kake kuɗi, kowa na da nashi daidai abin da Allah ya bashi.
Yana dai da su. Eh.
Kuma kullum muna kira ga al'umman Najeriya da mu fita daga siyasar kuɗi, mu yi abin da ya dace, cancanta da sanin ya kamata.
To. To amma an fara ganewa ɗin.
Eh, insha Allah an fara ganewa, don tafiyan tana zuwa kuma tana nuna wa mutane cewa ku sani cewa za ai in ka duba daga baya abin da ya faru kamar shekara 2015, ai daga lokacin an fara samun sauyin siyasan kuɗi. Siyasan kuɗi ta faru a yanzu ƙarni bayan Buhari ya hau, tana take so ta dawo. A lokacin da aka zaɓi Buhari ai
Ya 2015. Eh, ba a yi siyasar kuɗi ba, hasali ma shi aka ba kuɗin.
ba a yi siyasa kuɗi ba, shi aka ba kuɗi. Amma kuma daga bayan nan sai ana so a dawo da shi, sai ana so a dawo da saboda me? Saboda su suke kan mulkin, sun san su abin da suka yi generating suka samu.
To tun daga kan sai da fam da jam'iyyu suka yi, watakila ake ganin jam'iyyun ma suka iza wutar wannan siyasar kuɗin.
Ka gani kenan, ta ya za ka sai fom ɗin ɗan takarar shugaban ƙasa miliyan 100, kuma ka duba mutum na mutum 20 da wani abu suka sai fom? Tun a lokacin ka san cewa ai ba a shirya gaskiya.
Ito ai ita ma jam'iyyar PDP miliyan 40, kusan miliyan 50, kaga an doshi.
To shekara nawa ake sai da fom ɗin nan haka?
O na PDP?
Na PDP ai ba abin da aka ƙara a ciki, ba abin da aka ƙara.
To a 2019 ma haka aka saida.
To a haka aka saida, amma ka duba nasu 2019 nawa suka saida nasu APC?
Miliyan 20.
Miliyan 20. To yanzu ka duba nawa suka saida, an linka sau 5. A kuma ka sani duk wanda suka sayan nan babu wanda ya je ya cire dubu miliyan 100 nan daga aljihunsa da ya yi aiki da su, aiki ya yi tukuru ya samu kuɗin nan. Duka daga aljihun gwamnati ne ake cire ana sawa.
Ba wanda ya aiki tukuru? Ba 'yan kasuwa? Akwai kamar su Jack Rich wanda ake ganin su.
Jack Rich a ina yake samun kuɗin?
Ɗan kasuwa ne.
Amma a ina yake manne?
Wai misali kawai Ba wai na san shi ba, a ban san shi ba ne, amma dai an ce ɗan kasuwa ne.
Ɗan kasuwa ne, hada-hadan mai yake, amma ta ina yake manne? Ai a jikin gwamnatin yake manne.
Oho, to na gane.
Ƙofa ce aka ɗan buɗe. Ba mamaki in an ce maka daga cikin su ne, wani ya ɗan ce mai je ka riƙe min nan.
Ba za a yi
Ba za a yi mamaki ba.
To amma yanzu wasu na ganin cewa watakila koran Wike ba zai yiwu ba, saboda ba zai iya fita ba don ba zai iya haɗuwa da Amaechi ba da kake magana a jiharsa ta Rivers, saboda irin taɓargaza ko yadda suka yi wato sa'insa a baya. Sannan kuma jam'iyyar kuma ba ta iya koransa. Wannan ba zai bai zama kadangaren bakin tulu ba?
To ai yana tsaka mai wuya ne shi Wike, tsaka mai wuya yake. Ya ɓata can, ya ɓata Bai gyara nan ba, yana tsakiya.
kuma gyara nan ba.
Zuwan shi Ingila da ya samu abin nan, shi Tinubu da ya ba shi abubuwan da yake so a mai, Tinubu ya ce mai ba zai iya ba.
Kamar ya zuwansa Ingila?
Ba da wa ya fara haɗuwa da shi? Tinubu ya je fara
Da Tinubu ya fara zama da shi.
In banda rashin tunani da rashin fahimtar siyasa, ta ya za ka tashi ka tafi ka je ka samu
Tinubu?
Tinubu, wai ka ce ka je kana bana, bayan a gida ma kana jin agitation da ake yi a kai, cancantan shi ma bai cancanta ba. Kai ka je ka same shi kana so ka samu wani soft landing, sakamakon maybe barnan da ya ne da yake tunanin akwai inda za a yi abin nan. To in ka yi duk abin da ka yi a rayuwa, gwamnati gwamnatinka ne, ita ta kawo ka tun daga chairman na local government har ka zo gwamna. To menene jam'iyyar nan bata maka ba?
Wato ko ya yi mata, kana so ka ce ita ta fara yi masa.
Ita ta haife shi, ita ta rene shi, ita ta gina shi, ita ta bashi abin da yake so, ita ta sanar ta buɗa shi a duniya har ta ya zama abin da ya zama. In ba haka ba, wa ya san da Wike? Kai ka san da Wike lokacin yana ciyama?
Na local government, a ban san shi ba.
Kuma mutane akwai wanda suke cikin jam'iyyar kafin ya zo, elder statesman ne na jiharsa. Ka ce su ba su isa ba, sai kai ka isa, saboda kana da wuƙa da nama. Shi yasa wani lokacin in za ka tauna, ka rinka duba abin da kake taunawa. Za ka iya zuwa garin taunawa ka tauna hannunka. In ka taune hannunka kuma kai ka za ka ji zafi da kanka. To yanzu zafin ne, raɗaɗin zafin ne yake ji.
To amma yanzu tafiyar shi shugaban majalisa ko kwamitin amintattu Walid Jibril zai iya yayyafa ruwa, watakila kake ganin a samu matukun za a iya sasantawa da shi Wiken kafin lokacin zaɓe?
Za a iya in ya ga in ya sauko yana iya ga cewa inda yake tunkarin ba za a iya samun gaci ba. Saboda abu ne marar abin nan a tushe ka ce kai ba za ka riƙe jam'iyyar ka hannu biyu ba. Ba kai kaɗai ka faɗi ba, akwai mutane da yawa da suka faɗi a takarar nan. To me na jin haushi? Shin ko bar maka kujerar nan aka ce kai ne ka ce ka fito kai takarar shugaban ƙasa, ya ishe ka problem. Ba zai iya kawo ta ba. Yankin san wallahi ba zai iya delivery din yankinsa ba.
Yankin ko Rivers, amma zai iya kawo Rivers ɗin.
To Rivers ɗin ma zai iya yi, ba duka, tunda ba shi kaɗai ba ne, Amaechi na nan. Amaechi na nan, Amaechi na da mutanensa.
Sosai, ko kuma ita ce jam'iyya mai mulki.
To Ita ce jam'iyya mai ce kuma. To biya kake gani? In shi aka bar shi aka ce mai an ƙyale shi, da a ce 2019 din an ware an bar shi Yadda yake tunani yana ihun nan, an bashi shi kaɗai ya ihun, zai iya kawo Rivers ɗin yadda aka yi mata rubdugun nan a lokacin nan?
To, honorable, za mu numfasa mu dan tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo sai mu duba waɗansu batutuwa da suka shafi, har yanzu dai muna nan a cikin bambancin ita jam'iyyar PDP da sauran jam'iyyu. To masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna ganin yadda wannan tattaunawa take kayawa tare da matashin ɗan siyasa kuma a jigo a cikin jam'iyyar PDP ta wato Atiku Abubakar, wanda kuma ɗan takarar shugaban, ɗan takarar majalisar tarayya ne daga jihar Gombe, wato Honorable Aminu Muhammad Mako. Yanzu lokaci ne da za mu ɗan tafi hutun rabin lokaci, amma idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku jira mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin
To masu kallon mu, barkamu da dawa ta cikin wannan shiri na tattaunawa wanda kuma ke zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa, wanda kuma muke tattaunawa da matashin ɗan siyasa kuma ɗan takarar wato majalisar tarayya a jam'iyyar wato PDP daga jihar Gombe, Honorable Aminu Muhammad Mako. Honorable, barkamu da dawa daga wannan hutu.
Barka Juma.
To kayi shimfiɗa ko a ce bayanai dangane da irin rigingimun da suka taso, wanda ake ganin kamar dai rigimar mutum ɗaya ne na wato shi wannan Wike, gwamnan jihar Rivers, wanda ake gani yana da tasiri matuka a jam'iyyar ku ta PDP. Ka ce gara ɗan da aka haifa sama da ɗan da watakila bai zo ba, ba a san kuma waye ba ne shi. Akwai yiwuwar a samu rigima a jam'iyyar APC wanda ake ganin kamar tana zaune lafiya kuma ɗan takararta yana kewayawa kusan kan duka mutanensa kuma yana fahimtar juna da su?
To gewayen da yake yi ai tsakanin da gwamnoni yake gewayawa.
To Me bambanci?
Ko? Akwai bambancin stakeholders da abin nan. Duk wanda ya fito ya takarar shugaban ƙasa har ya kai takarar shugaban ƙasa, kashi 80 ɗinsu ko 90 ɗinsu duka 'yan Tsofaffin gwamnoni ne.
To.
Suna da jama'a su. Ba sanata ba abin nan. Wa'yansun da suka yi swapping suna so su koma sanatan, yanzu ba takarar sanatan, ba takarar shugaban ƙasan, ba san inda suka tsaya ba.
Su ma kana nufin rigimar tana kwance?
Ai tana nan, ga ƙari, bugu da ƙari da suka samu kansu, yawanci daman 'yan kudun ne na Muslim Muslim ticket da ake ta bugawa. Komai ana so ka yi justifying ɗin shi, ka yi adalci a cikin tafiya. Don kana da mata Kirista bai baka daman a cewa kai ma Kirista ba ne ba. In kai ka ce kai musulmi ne, kai musulmi ne. Sai dai daman ba mu san musuluncin nasu ba.
A musulmi ne tunda yana sallah.
A'a. Ai sanda ya samu takarar shugaban ƙasa muka fara ganin shi yana zuwa masallatai.
To wannan ba siyasa ba ce.
A ba zancen siyasa, kai ka taɓa gani Tinubu a masallaci?
Eh, yanzu ne da kila tauraronsa ya haska har aka zaɓe shi a matsayin ɗan takara, watakila ido ya koma kansa.
Ai abin da ma nake so in faɗa maka a Jumar, 'yan Najeriya, 'yan arewa, gwara ma idonsu ya buɗe.
To.
Su san menene suke, su san waye ne.
To wane ne in mun tambaye ka?
A 1999 wani rikici ne bai faru a Lagos ba? Wani irin kisan gilla ne ba su yi wa mutanenmu na arewa ba?
Wannan ai za a ce mutanen Afenifere ne da ko da mutanen Oduduwa wancan.
Afeniferen waye, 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 waye? Waye? Suwaye Oduduwan? Suwaye Afeniferen?
Eh, wai ba za a ce ai gwamnati ce ta shiga tana
A'a, suwaye ne Oduduwan? Suwaye Afeniferen?
Eh, mutanen su ne, kamar ka yi maganar Kalare ne a jihar Gombe ai.
Kalare, tunda aka yi Kalare a Gombe suna zuwa su yi ta kashe baƙi ne?
A'a, ba wai eh, ba, ina nufin dai yadda
Sun taɓa kashe mutane? An yi amfani da su wajen bangan siyasa ne, kuma bangan siyasa an yi an gama, an wuce wajen.
To amma wannan labarin naka saɓanin yadda ake yabon aikace-aikacen da Bola Ahmed Tinubu ya yi ne a jihar Lagos.
Wani aiki ya yi a Lagos? Lagos Federal Capital ne tun 1901 har 1960 har 1980
Har 88 kafin Janar Babangida.
Ya dawo da ita. To ka gaya min wani ci gaba ne Lagos ba ta da shi? Duk abin da yake nan wajen suna nan wajen, ba abu ɗaya da ya ƙara. Sai dai abin da ya
A za a iya cewa ya rage.
jefa gefensa.
To.
Babu abin da ya ƙara. Ka gaya min titi ɗaya ko titi biyu lafiyayyun titi da ya yi Bola Tinubu da ya yi a Lagos lokacinsa.
A ni ban san Lagos dai sosai ba.
A to mu muna zuwa, muna shiga tun lokacin muna zuwa, mun sani. Mutanen da ya me yasa ya faɗa da Ambode?
Ai an ce an ruwaito bai biyayya ne bayan kuma ubangidansa.
Bai biyayya saboda bai bashi abin da ya kamata.
A wannan zargi ne.
Ba zancen zargi. Yau ka kira Ambode ka kawo shi dan zai gaya maka gar da gar.
Wannan zargi.
Na zauna da shi mun yi magana. In ka zauna da shi ya gaya maka abin da ya faru, kai kanka ba ka iya abin nan ba. Baro da Buhari ya ba da approval a yi, ba hana suka yi ba?
Kwangilar gaba ɗaya?
An yi. Har kwamishinan ɗin wajen an yi da komai da komai. An fidda kuɗin, an ba da kuɗin.
Amma ba a yi aikin ba.
Ba abin da aka yi.
Duk a ƙarƙashinsa ne?
A ƙarƙashinsu ne. Fashola ne ke heading. Shi ne ministan. Kafin a fara, lokacin da aka yi approving ɗin wannan, na zauna da mahaifina muna fira tun ƙarfe 9, wallahi sai da muka ƙarfe 3 na dare muna fira.
To.
Yana gaya min irin abubuwan da ke faruwa. Ya ce kaga Baro, ya ce ba za a yi ta ba. Ya ce kaga Mambila, ba za a yi ta ba.
To.
Na ce me saboda me? Ya ce min, ta yaya kake tunanin Bayarbe yana da port, ka ɗauko federal capital ka dawo da ita arewa?
To.
Baƙin cikinsa federal capital ta dawo arewa a rayuwansa ba za su gafarta wa Babangida ba akan wannan abun.
Ba za su gafarta wannan. To.
Ta dawo arewa, tukunna port da suke takama da shi da duk wani abin da zai biyo ta ruwa nan zai sauka. Ka ce wai kuma ka yi shi a arewa.
Kuma su ba shi haɗin kai.
Kuma su ba da haɗin kai, kuma shi ne ministan da ke kai. Ka ma ka san ba zai yiwu ba.
Ya yi hasashe tuntuni cewa
Ya gaya min, nace, ya ce min ba zai yiwu ba. Na ce a'a baba, gashi Buhari lokacin muna tafiyan tare.
Kai ma kana jam'iyyar
Lokacin ina tsintsiyar bata gama ba, mu gane cewa inda ta dosa ba.
To.
So aka nuna mana, ya gaya min, ya ce min wannan hydro nan da ake magana na abin nan
Na Mambila.
Na Mambila hydropower plant, ya ce nan ma ba za su yi ba saboda sun san nan ma wata hanya ce wanda arewa za ta karu da shi na hanyar kuɗi, ba su bari ba. Daga baya dukansu akwai wanda ya yi.
To, wannan dai kuma duka ai a ƙarƙashin
Har aka zo aka cire, aka yi splitting ɗin power, aka maidawa wani shi ma ɗan garin, shi ma ɗan garin da yake su ma sun dominant, waɗanda suka fi riƙe wajen ɓangaren tattalin arziki wajen wutan duka Yarbawan ne. Nan haka suka yi ta sabotaging ɗin abin har ya zo ya mutu.
To, suka yi ta maƙarƙashiya.
Har yanzu.
To amma za a ce wannan shi shugaba Muhammadu Buhari bai gano irin wannan maƙarƙashiya ba, wanda ya shugabanci ƙasar, ya zauna a Lagos ɗin a matsayin shugaban ƙasa.
To Shi yasa Weakness ɗinsa kullum da muke faɗa kenan. Weakness ɗinsa kenan da shi ba bai jajircewa ya tsaya ya ba da wannan ayi dole sai an yi ba. Yanzu arewa APC da me za ta yi da za ta yi talle a arewa? Titin kana bin Kaduna, Abuja Kaduna Road, ka gani, ka bi titin ka gani, sai ka ji kaman ka kai kuka.
Eh, ana kan aikin ne ai.
Aikin ma an yi suspending aikin sakamakon rashin tsaro.
Saboda Tsaro, eh.
Su kansu sun yi suspending aikin, ba a yi. To ka gaya min, kullum mutuwa ake a hanyar nan.
Amma daga Kaduna zuwa Kano aikin na tafiya.
Daga Kaduna zuwa Kano aikin ba laifi, yana dan tafiya. To shi ɗin ma da aka pressurizing aka abin nan, ba zan manta ba, Allah ya ji kansu Maitama Sule kafin ya rasu.
Na'am. Na ji kansa.
Su amin ya Allah. Su suka yi gangami, suka je suka samu Buhari, suka ce to kai, sun so su gan shi, maganin bai yiwu ba a lokacin.
To, shi dan masanin da kansa.
Sai dai Aisha suka gani, suka gani, suka ce to mijinki zai nemi takarar 2020, 2019, da me za a yi tallan shi a arewa?
To.
Ba abin da ya tsinana wa arewa. Tukunna suka roƙi alfarma, suka ce to wannan titin a fara yinsa. Titin nan da aka fara baya cikin budget.
Kamar ya?
Baya cikin budget.
Abuja Abuja Kano baya cikin budget?
Baya cikin budget. Daga sama ko aka ɗauko shi aka ce to tunda haka ne ga abu ya zo, a ya riga an passing budget a lokacin.
Na 2019 ɗin.
Na 2019 an riga an yi passing budget ɗin lokacin. Aka ce to yanzu ya za a yi? Aka kukkunda, aka kukkunda, aka ce to bari a nemi abin nan a saka shi a sukuk. Abin da ya faru kenan.
To amma idan ana maganan kamfen ne da abin da jam'iyyu za su nuna, watakila ku fa PDP ba ku da abin da za ku
A'a, kamar ya bamu da shi.
In za a kwatanta da ita jam'iyya mai mulki ta an yi ta maganar yadda mu ɗauke maganar tsaro ɗin na a ciki, wanda za a iya cewa yanayi ne da kuma juyin da duniya ta yi ya kawo rashin zama lafiya, ba laifin gwamnati ba ne. To amma ana ganin kamar manufofin Da shi Buhari ya ɗauko zai fi dacewa Bola Ahmed Tinubu ya ɗora sama da a ce Atiku ya zo, wanda koyaushe na sha yi maka wannan tambayar, ana gani kamar zai sai da Najeriya ne idan ya zo.
To ai jiki magayi, in ko zai dora to jiki magayi. A to ai shi dan Najeriya shi ya san abin da ya taka. Nawa Buhari ya zo ya da shinkafa, buhun shinkafa?
Ko 10,000 ne ko
7,500.
Buhun shinkafa.
Buhun shinkafa 7,500 a sa 2015. Dala tana nawa? Dala tana 165. Yanzu dala 700 har da wani abu.
Ƙwarai.
Buhun shinkafa sai kana da 30,000 da wani abu za ka ɗauki buhun shinkafa.
Amma ya asasa noma da musamman ma na shinkafa ɗin a
Shinkafar tamu ta gida nawa buhunta yake? Buhunta in kana son mai kyau 29 ne, 30.
20 da
Me bambancinsa da gwamnatin? 4,000 ne ko 3,000?
Amma yan manoma sun azurta ai, za a ce kamar sun tafi Makka, an yi ta ruwaito waɗannan.
Sun azurta kansu, sun danne na ƙasa.
Talaka.
Wahalan ai ita da demokradiyya, an ce kowa ya ji daɗin demokradiyya, shi yasa aka yi demokradiyya, kowa yana da cewa kuma kowa yana so ya ji daɗinta. Shi yasa aka yi amfani da demokradiyya, ba kamar mulkin soja ba da sai abin da wannan ya faɗa za a yi ba.
Haka ne.
To amma in ka ce wa'yansu sun abin sun azurta sun je Makka, mutum na suka azurta suka je Makka a manoma? Yanzu noman ma ina ake yin sa? Ka isa ka je gona?
Eh, saboda matsalar tsaro ne.
To shi kuma mai girma Atiku Abubakar da ake magana, tsohon kwastam ne, ɗan kasuwa ne, manomi ne, ma'aikaci ne.
Sannan ɗan siyasa.
Ɗan siyasa. Duk wani experience da kake nema da ya quality da ya cancanta ka nemo a matakin ɗan wanda zai jagoranci ƙasa, Atiku ya haɗa su.
Eh, amma ana zarginsa da bai damu da talaka ba, saɓanin shi shugaba Buhari, domin shi ko a lokacin da yake mataimakin shugaban ƙasa, duk irin alherin da yake yi a sama yake yin sama, ba ruwansa da talaka.
Amma suna saukowa ƙasa. Ai shi alheri, in mai da kai lokacin Janar Babangida yana mulki, in zai baka mukami ba kai zai kira ba, zai nemi abokanka ne. Ya ji labarinka daga hannunsu, kai mutumin adali ne. In ka samu kuɗi, Makwabtanka da talakoki da yan uwa suna samu.
za su samu.
In aka yabe ka da wannan, to yanzu yanzu za a baka appointment domin ka samu, wasu ma su samu, na ƙasa su samu.
Shi haka yake yi.
Haka. To Atiku ma haka yake, don ya ba da ai Atiku shi a lokacin da yake lokacin da suke abana, in ya ba da mukami ko ya ba da kyauta, kusan mutum da zuri'arsa da yan uwansa da makwabtansa da sun talauci ya yanke musu. A lokacin har cewa ake wai in ka ga Atiku ga daren Lailatul Qadari.
Haka an yi ta faɗin haka, amma daga saman ne dai duka.
A'a, ai yana sauka a ƙasa. In ba haka nan ba, ni na san mutane sama da mutum 10 da Atiku ya yi wa, wanda da su da iyalansu sun riga sun fita daga talauci.
Mutum nawa ko mutane da yawa kace?
Wanda na sani, wanda na sani, ni kaina, ni karan kaina, wanda na sani sun fi mutum 10 na ce.
da yawa. To na.
Wanda na sani. To ballantana wanda Allah ji kansu, abinan wannan Maitama Sule, akwai labarin da ya taba bamu, ya ce Solomon Lar lokacin yana party chairman,
Eh, haka.
ya zo wajen Obasanjo neman wani abin nan ɗauki saboda yanayin jam'iyya da sauransu, da yadda kuma irin da yanayin da ya
Na ji zai aurar da yarsa ko?
Zai aurar da yarsa ne yau a lokaci.
Na ji labarin da
Obasanjo ya bashi ko 50,000 ne,
A lokacin?
A lokacin.
Ai tana da yawa.
To 50,000 kana shugaban ƙasa. Da ya zo samu Atiku da ya bashi, sadda ya faɗi ƙasa. Gbenga yaron Obasanjo, in zai je makaranta lokacin, bai zuwa wajen babansa, wajen Atiku yake zuwa. Duk mutanen Obasanjo ba sa zuwa wajensa, sai su je wajen Atiku. Domin mai sabbin saninsa da aka yi, mutum ne mai adalci, mai kyauta. Abinsa bai rufe mai ido ba.
To amma Me yasa ake ganin cewa zai sai da Najeriya ne? Wannan tambaya ta da wannan zargi ya daɗe a tsakanin mutane koyaushe.
Ka san shi a kullum in ana neman a ci duniyar mutum, especially a siyasa, sai a dubi inda mutum ya fi karkata a mutane, sai a nemi inda za a mai illa. In sai da Najeriya zai yi, ashe da ya daɗe da sai da ita.
Eh, to ai bai samu daman ba ne.
A'a. Akwai wanda ya sai da Najeriya ya wuce halin da muke ciki?
Za a iya cewa
Wanda bashin dala tiriliyan nawa muke ake bin mu bashi. Ai in sai da Najeriya ne, an gama sai da Najeriya. Sai dai a jira kawai ran da China za su zo su ce kowa ya kakkaɓe yayi ya ba da waje a abin nan.
To wani rubu a cikin mintoci 5 da suka rage mu naɗe tabarman shirin nan, akwai abin da zaka ce akan game da jihar Gombe da wannan gwamnatin ta APC, da kuma in zaka kwatanta da gwamnatocin baya?
To, a gaskiya game da tafiyan siyasan jihar Gombe, an samu koma baya sosai.
To in aka kwatanta da Ɗan Kwambo na PDP.
Aka koma aka kwatanta da Ɗan Kwambo da Goje, an samu koma baya sosai. Saboda in ka ga yanayin tattalin arziki da yadda mutane shi da ake maganar demokradiyya da tattalin arziki, tattalin arziki ko kuma jin daɗin demokradiyya, kana duba shi ne a jikin talakokin gari, 'yan gari, a jikinsu kake duba, ba wai ka dube shi a jikin manyan masu kuɗi ba ko kuma manyan 'yan siyasa ba, a'a.
Ya yake a jikin talakawa?
Ka auna ka ga yunwan da ake fama da ita da koken da ake yi a jihar Gombe.
Amma ana hanyoyi, ana sola, ga wuta ko ina.
A'a, to hanya da sola shi ne ake zama a ci? Ai cewa aka yi kai kyautata, ko addininmu cewa ya yi ka yi abin da ya dace ka kyautatawa mutane domin su samu sauƙin rayuwa. In kana shugaba, ka kyautata a samu sauƙin rayuwa. Shine jin daɗin demokradiyya.
Sai in aka kwatanta da gwamnoni biyun nan, duk da wani zai iya tunani ko cikin masu kallon mu ya ga Goje da Ɗan Kwambo duk sun yi gwamnan jihar Gombe ne shekara takwas takwas duka a ƙarƙashin jam'iyyar PDP. Watakila PDP kake so ka sake mai da mutane.
Gaskiya ne mana. Zai iya yiwuwa mutanen in sun duba sun auna sun gani, za su kansu sun san abin da ya suka ji. Na gaya maka, jiki magayi. Duk wata jam'iyyar APC duk inda take a faɗin Najeriya, kowa ya san abin da ya ji.
Ta wato jikin talakawa ya gaya musu.
Yana nan yana iya gaya musu, ko in ce ya gaya mana baki ɗaya, domin dukanmu mun ji a jikinmu, mu ma talakokin ne. Amma fatanmu Allah Ubangiji ya ba mu mulki kuma a gyara, kuma a sai kasance talaka ko a ina yake ya ji daɗin zaman shi a matsayinsa a demokradiyya, ya samu gajiyar demokradiyya.
Akwai tabbacin PDP za ta iya mai da Najeriya yadda take a baya?
Insha Allahu, Insha Allahu.
To To honorable, ina ji lokaci ya harare mu, duk da na san akwai wasu kalamai da suka rage a bakinka.
Insha Allah. Sosai.
Ina ga za mu dasa aya a nan, watakila sai nan gaba, ko kuma mu ce bayan 28 ga wata, watakila lokacin an fara kamfen, ko akwai abin da za mu sake ji daga wajenka idan lokacin ya yi.
Ai da an buga ganga akwai abubuwa da dama.
Na.
Wayansu muna dan rufa musu ne saboda kada su ce ai ba a buga ganga ba. Amma da an buga ganga, za mu buɗe wa duniya ta gani duk abin da suke za mu buɗe.
Amma akwai kalmar da ake cewa siyasa ba da gaba ba, watakila za a To, na'am.
Ba zancen gaba.
Ai jiya na ina tare da tsofaffin APC youth leaders. Abokanai na ne sun zo sun same ni, mun tattauna, mun yi abin nan. So haka rayuwar take.
To Honorable, muna godiya ƙwarai da gaske. To jama'a, da fatan kun bibiye mu a daga farkon tattaunawar nan har zuwa yanzu, wanda muka tattauna da ɗan takarar ɗan majalisar tarayya a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP daga jihar Gombe, kuma ɗan siyasa matashin, wato ɗan kasuwa, wanda Honorable Aminu Muhammad Mako muka tattauna a cikin wato abin da ya shafi bambancin jam'iyyar PDP da sauran jam'iyyu a Najeriya. To duka-duka a nan muke a wato naɗe tabarmar shirin, sai kuma a tare mu a shirinmu na gobe a daidai wannan lokacin don jin mu ɗauke da wani sabon shiri a cikin wannan tattaunawa. Yanzu kuma a madadin bakon da kuma ma'aikatan da suka taimaka mana baki ɗaya har wannan shiri ya zo gare ku kamar yadda kuka gan shi, ni da na jagoranci shirin, wato Umar Muhammad Gombe, nake cewa mu kasance lafiya. Ma'assalam.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.